أجمعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله، mun gode wa Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, cikin rahamansa da yardansa ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, kuma mun taru a ƙofar wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abande, a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, watan tara a watannin musulunci, kuma yau daren 10 ga watan Ramadan ɗin shekara 1446 hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani gwargwadon yadda magabata suka fassara, wanda muna cikin sura mai albarka, Suratul A'raf. Mun tsaya akan aya ta 58. Yau in Allah ya so za mu tashi akan aya ta 59, kuma darasinmu na tara ko? Yawwa, darasinmu na tara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da kuma fassarawa daidai. Allah ta'ala ya fahimtar da mu littafinsa, ya ba mu ikon aiki, ya tabbatar da ikhlasi da tsarki a cikin zukatanmu. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، ما لكم من إله غيره، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
نعم.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
نعم.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
نعم.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika mun aika da Nabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Faqala, ya ce ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Allah bayan shi. Inni akhafu alaikum, ni ina tsoro akanku, azaba yawmin azim, azabar wata rana babba. Wato Allah maɗaukaki ya tura Annabi Nuhu zuwa ga mutanen da ya tura shi zuwa gare su. Kuma Annabi Nuhu, kamar da Allah maɗaukaki ya faɗa cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di. Allah ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu muka yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wa Annabi Nuhu wahayi da kuma annabawan da suka biyo bayansa. Da wancan aya malamai suka ce Annabi Nuhu shine manzon farko da Allah ya turo shi zuwa ga wasu mutane. Mutanen da ya tura su zuwa gare su, su kuma su ne al'umman farko da aka tura musu wani manzo da sunan zai zo ya dinga musu wa'azi, ya ja su zuwa ga bautawa Allah ɗaya. Sakamako ko sababi da ya sa aka tura Annabi Nuhu kuma, shirkan da mutanen suka kama yi ne. Abin da ya ja su zuwa ga shirkan kuma hotuna, hoto dai da ka sani shine farkon abin da ya ja mutane zuwa ga shirka. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas Ya tabbatar da abin da ya faru, ya ce tun daga kan Annabi Adamu, lokacin da Allah ya halicci matar Annabi Adam daga ƙashin jikin Annabi Adam, Hawwa'u kenan, suka dinga hayayyafa suna aurar da ‘'ya'yan nasu, har aka samu zuriya suna aurar da juna, har aka samu al'umma. To daga Annabi Nuhu, Annabi Adam, zuwa ga lokacin da Allah ya tura Annabi Nuhu, duka mutane suna bautawa Allah kadai, ba su san wani abu shirka ba. Shekara 1000, in ji Abdullahi dan Abbas, ana bautawa Allah ba maganin shirka. Al'umma sun taru, jama'a sun haɗu a tsakanin Adam da Hawwa'u a matsayin iyayen farko. Abin da ya janyo shirkan, da mutane suna karantar da junansu tauhidi, suna tafiya daidai. Sai manya-manyan malamai masu karantar da tauhidin suna rasuwa, suna rasuwa, zamani yana yin tsawo, mutane suna yin yawa, jahilci yana yaɗuwa. Zamani ya yi tsawo, manya masu karantar da tauhidin suka tafi. Sai shaidan ya ƙawata wa mutane. Amma a lokacin da ya ƙawata musu ma, duk tauhidin suke yi, ba sa yin shirka a lokacin. Sai ya ƙawata musu ya ce, tunda manya-manyan malaman nan naku sun rasu, ai ya kamata ku yi mutum-mutuminsu, ku kafa hotunansu a daidai inda suka saba karantarwa domin tunawa da su. Kamar yadda yanzu idan mutum yana son ya ɗauki hoto, za ka je na ai tarihi ne, ai tarihi ne, ko tarihin waye ku? In babu abin da za a tuna da kai sai wannan hoton shine tarihin kama, ai ba a komi ba. Me tarihi, abin tarihi a hoto kuma? Kawai za a ɗauka a ɗauka, mazancin tarihi a bari. Shikenan, in kayi abin kirki, in kayi abin tarihi, ko ba hoto za a yi tarihin kai. Wa ya ga hoton Abubakar da Umar, Usman da Aliyu da sauran ma duk wani wanda ka san tarihinsa, waɗanda suka zo daga baya-bayan nan ma, wa ya san hotonsu? To saboda haka shanin hoto dai kar a matsa da yawa wajen mai da hankali gare shi. Matsalan nan na hoto, duk da cewa a yanzu al'amarin ya yi yawa, irin yawan da in ka ce za ka hana gaba ɗaya kai ba za a yi hotonka ba ma, kusan ko abin da za a ce ba zai yiwu ba ne, ko ya ne dai ga hinan dai. Ba daɗi a ce ba zai yiwu ba, amma kuma alamu kaman zai gagare ka. To amma kai ɗin a karan kanka kar ka matsa a wajen mai da hankali wajen hoto ɗin. Za a ɗauka, za a ga hotonka baka san lokacin da aka ɗauka ba ma. Kuna cikin menene, kuna cikin wane ne, kuna cikin, za a dinga ɗauka. Amma kuma ka ɗauke shi a matsayin ka damu da shi ɗin, gaskiya akwai matsala. Tunda wannan abu duk da saɓani ne, gaskiyar magana, maganar hoto yana da ƙarfi. To shi kenan, a taƙaice da yanzu maganar da muke yin koma kansa. Ya ce ku yi hoto, shaidan ya ƙawata musu ce ku yi mutum mutumi ku ajiye, ai saboda tarihi. Wannan kalmar ya ƙawata musu kamar yadda ya zo cikin hadisan. To shikenan sai suka kafa mutum mutumi, amma kuma ba su ɗauki wannan mutum mutumin a matsayin abin tabarruki ba a lokacin. Ba sa bauta masa, ba sa roƙonsa, ba sa neman wani albarka daga wannan mutum mutumin, illa iyaka dai wannan ai mutum mutumin Ya'uq ne, wannan na Yagus ne, wannan na Wuddan ko yawwa. La wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna Waddan wala Suwa'a wala Yagusa wa Ya'uqa wa Nasra. Wato Ya'uq da Yagus da Nasar, Wadda da Suwa su ne dai mutanen kirki masu tauhidi waɗanda suka karantar da mutane bautan Allah ta hanyar tauhidi, suka kafa hotunansu.
Ba sa girmama su, ba sa ɗaukan su a matsayin komi. Kawai dai tarihi, kamar yadda shaidan din ya ƙawata musu. A hankali a hankali abin yana shiga jikinsu, yana shiga jikinsu, suka dinga girmama hotunan nan, suna mutunta hoton, suna kare hotunan. Can ya ƙara ƙawata musu cewa ai idan sun tashi buƙata ko addu'a, ya kasance mana suna ɗan nufan waɗannan manya-manyan mutanen nan su tuna da su, Allah zai karɓi addu'arsu. Sai suka fara hakan, in za su yi addu'a ko tabarruki ko wata buƙata ta taso ko ana son a tsira daga wata musiba, sai a ambaci waɗannan hotunan, a tuna da su waɗancan manya-manyan mutanen. Ƙarshe suka fara zuwa gurin hoton, suna yin tabarrukin a gaban hoton. Ƙarshe suka bar komi na ibada, suka dawo bautawa hotunan. Waɗanda daga baya aka turo musu manzo Annabi Nuhu ɗin, su ba su ma san wani tauhidin ma da aka karantar a baya ba ma. Su kawai abin da suka sani, waɗannan su ne alloli kawai. Ba su san ma ana bautan wani allan da ba waɗannan ba. Babu ya ɓace musu, tafiya ta yi tafiya, jahilci babu ya yi kanta. Daman duk batan duniya uwarsa jahilci ne. Duk batan duniya uwar da ta haife shi jahilci. Shikenan suka jahilci yadda za a bauta a Allah. Ƙarshe suka zo suka kama bauta waɗannan. Shikenan Allah maɗaukaki ya turo Annabi Nuhu, yana kiransu, yana musu wa'azi. Sai ababen da suka biyo baya suka bi, kamar yadda kaji Allah ta'ala shine yake ba mu labari a nan. Yace laqad arsalna nuhan ila qaumihi, haqiqa mun tura Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Faqala ya qaumi ibudullaha, sai ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Allah abun bauta fa banda shi. Inni akhafu alaikum, ni ina tsoro fa akan ku, azaba yawmin azim, azabar wata rana babba, wato mai girma. Qala al mala'u min qaumihi, manya manya daga cikin mutanansa, al mala'u al ashrafu kenan, madaukakan mutane, awil jama'a, manya manya. In an ce almalau a cikin mutane, waɗanda suke da fada aji, kuma duk inda aka kafa tauhidi a lokacin da baya nan, to masu fada da waɗanda suka zo da tauhidi din ba ƙananan mutane ba ne a kowane lokaci, ko a yanzu, ko a yau ɗin nan. In aka fara karantar da tauhidi, to waɗanda za su karantar kar su ɗauka cewa ƙananan mutane ne abokanan faɗansu. Ba haka ba ne ba, manya-manya ne abokanan faɗan, kuma ba za su yi da wasa ba, kuma iya ƙarfinsu ne. Ba wanda zai faɗa da tauhidi ya ce in yayi abu kaza ya isa, babu, babu. Iya ƙarfinsa ne kawai, sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Ƙarfin nan kuma inda zai ƙara, abin da zai nema ɗin hanawa, in ya gagara kora, ka je ka yi a wani guri ba dai a nan ba. In ya gagara kashewa, in ya gagara shikenan sai a ci gaba da musgunawa ta ƙarƙashin ƙasa da zahiri da sauran, a ci gaba da tafiya haka, babu daɗi dai, ba a kuma daina ba, ba a bari ba, ba a ji daɗi ba, a yi ta yi a haka har Allah ya kawo lokacin da za a ji daɗi. Haka ne. Kuma ba lalle ne wanda ya fara karantar da tauhidi a guri shine zai kakkafa bukatun gaba ɗaya. A'a, kowa zai yi bakin ƙoƙarinsa ne, kowa zai yi bakin ƙoƙarinsa ne, can sai a ga komai ya kafu. To a lokacin manya-manya sai suka ce, inna lanaraka fi dalalin mubin, mu muna ganin ka cikin bata mabayyani. Me yasa? Saboda abin da aka saba kaka da kakanni, shi ya zo ya ce duk a bar su, a yi wani abu sabo a wurinsu. Shi kuma dama shari'ar Allah, tsiranka shi ne abin da aka kawo sabo ɗin nan, kai a ganinka sabo ne tunda Allah ne ya ce a yi wannan. To abin da yake tsoho na wajen ka ɗin, ka iya barinsa ka ɗauki wannan abin da kake ganinsa sabo ɗin, tunda shi ne na Allah.
To wannan shine ka bi Allah din, shine ka yi imani da manzo ɗin, kuma wannan shine abin da ke gagaran mutane. Duk wani manzo in ya zo da shi da mutanen sa gwagwarman da yake faruwa ke, saboda suna ganin abin da ya zo da shi sabo ne. Yaya ɗan da ya tashi a cikinsu kuma ya taho da abin da kakansa ba haka yi ba, ya za su yi su bi? Shi yasa suke cewa addinin yara, shi yasa suke cewa ya bar addinin iyaye, shi yasa suke cewa ɗan gidan su wane ne fa, shine dalili. To so sai suka ce inna la naraka fi dalalin mubin, mu muna ganin ka kana cikin bata mabayyani. Ku kaga kenan kai da kake kiran mutane ana ganin kai ne ma bata ce, kaga wannan mutane ai ba za su zo ba. Qala yace ya qaumi, ya ku mutane na, laysa bi dalalatun, babu bata tattare da ni. Abinda nake gaya muku ba bata bane. Laysa bi dalalatun, babu wata bata a tattare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga ubangijin talikai. Ba bata na kawo ba, shari'a na kawo, Allah ne ya aiko ni, inji annabi Nuhu yake gaya wa mutanansa. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku aiken ubangijina, ababan da ubangijina ya aiko ni da su nake isarwa zuwa gare ku. Wa ansahu lakum, kuma nake muku nasiha. Wa a'lamu min Allah ma la ta'lamun, kuma na sani daga Allah abinda ku ba ku sani ba. Akwai ababan da na sani wanda ku ba ku sani ba, shine nake son in gaya muku ku shiryu, saboda wancan abinda nace zai biyo baya na babbar azaba a wata rana. Na'am.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Na'am. Sai ya ce musu awa ajibukum an ja'akum dhikrun min rabbikum, shin wai mamaki yake baku an bato daga ubangijinku, mana wa'azi daga ubangijinku da yazo shi yake baku mamaki? Ka san mamakinsa suke yi a lokacin. Kullama marra alaihi ko mala'un sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Duk lokacin da sun zo suna wucewa sai su ma dariya, sai ce kai kuma abin da ka fara kenan, wai wannan shine wanda yace ubangiji ya aiko shi, wai wannan shine wanda yace shi manzo ne ko? Ikon Allah. Sai su yi dariya sai su wuce, sai su yi masa izgili sai su wuce. A lokacin da ma ya fara kirkirar jirgi kenan, tunda har lokacin da ya fara kirkirar jirgi abin da ake masa kenan, ka kaddara kafin a kai lokacin jirgin ya ake masa. To shine yake ce musu shin kuna mamaki ne wa'azi ya zo muku daga ubangijinku? Irin wannan abin a yanzu ma ana yi fa. Sai ga mutum yana izgili yana su wane ko aka ce su ne kaza kaza, wane ne wane ne kaza kaza, sai ka ji mutum yana dariya har yana buga kafa. Ala rajulin minkum, Allah ya turo da wa'azi zuwa ga wani mutum daga cikinku, ɗanku ne wanda aka haife shi a cikinku ya girma cikinku, ya zo yake gaya muku abin da Allah ya turo shi, shine kuke mamaki. Liyunzirakum, domin ya yi muku gargadi, walitattaqu, kuma domin ku ji tsoron Allah ta hanyar wannan wa'azi nasa, wala'allakum turhamun, kuma dan za ku samu rahamar Allah idan kuka bi abin da ya zo da shi. Abubuwa guda huɗu, ukun sun faru ta hanyar ɗayan. Ya ce shin kuna mamaki wa'azi daga Ubangijinku ya zo muku ta hanyar ɗaya daga cikinku? Wannan shine abu na farko. Wa'azin nan da ya zo, me za a yi da wa'azin? Liyundirakum, domin a yi muku gargadi. Walitattaqu, ta hanyar gargadin dan ku ji tsoron Allah. Wala'allakum turhamun, ku samu rahama ta hanyar wannan tsoron Allah da kuka yi. Kaga alheri ne ya zo muku.
Amma kuke mamaki? Fakazzabuhu, suka ƙaryata shi. Ka kaddara tsakanin aya da aya wani lokacin mutum bai ankara ba sai ya ɗauka kawai kama lokaci guda aka yi abu. Fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa anjaynahu, Allah ce muka tseratar da shi. Kai yanzu lokacin da ya fara wa'azin da lokacin da aka tseratar da shi yana maka zancen shekara 950 ne fa. Ana maka maganan shekara 1050. Don Allah cewa ya falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Ya zauna a cikin su yana musu wa'azi shekara 1050, a hakan ba su bi shi ba, sai ruwan tufana ya zo ya dilmi yadda su alhali suna azzalumai mashrikai. Saboda haka wannan wa'azin da ya musu ana mana ishara ne ga irin kalaman da ya gaya musu. Ba wannan kadai ba ne, kuma ba lokaci ɗaya ba ne. Ya yi ta musu wa'azi da irin wannan kalamai masu daɗi. Shi ya sa ɗan uwa, duk inda ka ji ana maganar wa'azi, musamman abin da ya shafi tauhidi da bin sunnar annabi, kawai a samu mutumin da kwakwalwarsa lafiyayye ne wanda zai karba saboda Allah, kawai shine zancen. Amma a wajen mutumin da bai tashi karba ba, zancen sassauci baya yin magani, baya yi. Amma mutane da yawa ba su gane wannan ba, suna shan wahala. Lokacin da a game da tauhidi kake yin sanyi, kai yanzu illa biyu ne zai shafe ka. Shi wanda daman ba zai yarda ɗin nan ba, daman ba zai yarda nan ba, yana nan ba zai yarda ba. Ko ta kowace hanya ka gaya masa ba zai yarda ba. Kamar da Sheikh Kabiru Gombe yake bada misali, yace kamar matarka ce kace za ka yi mata kishiya. Duk hanyoyin da za ka bi, tunda dai akwai yin kishiyan kawai a nan take. To duk wanda bai tashi kada ta Allah ba, bai tashi ya yarda da kai ba, duk ta hanyar da ka bi, ba dai abin da kake nufi din ƙarshe ya bar abin da yake yi, yayi abin da kake faɗa masa ba, ba shine ba dai. To duk hanyar da ka bi dai zancen banza ne shi a gurin shi. Saboda haka maganar sanyi zai kawo maka illa biyu ne. Na farkon shine ka yi sanyi a banza, shi dai wannan ba zai karba ba. Sannan wanda yake da niyan karba baka cusa mar yanda ya kamata ya zauna a zuciyarsa ba. Kaga kana nan kai kadai ne har yanzu, kai ma ka samu illa saboda baka isar da abin daidai ba, kai ma din a illace kake. In ba sa ba sai ka fi su illa. Mutumin tsakiya shi yake da sauki. Wancan da dama ba zai karba ba, ja'iri ne shi, yana can ya bata. Kai da kana sane kai sassauci baka faɗa ma mutane yadda abin yake ba, ka yi laifi, ka ɓoye, ka yi ƙwange, kana da laifi, batacce ne kai ma. Shi na tsakiyar nan wanda shi ya shirya zai karba, amma ba a gaya mar yadda ya kamata ba ne, shi yasa ya samu rauni, to shi yake da uzuri, dan shi yana da niyya ba ka gaya mar ba ne. Duk inda ka ga malami baya yi da wasa a game da tauhidi, to ka sani wannan shine daidai ababen da aka yi kenan. Ababen da aka yi kenan. Idan ka ce ai gashi yana ta yi da sanyin, ya yi da sanyin a ƙarshe, amma shi ne fa mai cewa rabbi la tazar alal ardi min alkafirina dayyara, shi ne kuma mai wancan maganan karka manta. Ashe haɗawa suke yi, wani lokaci su yi sanyi, wani lokacin su yi da yadda baka zato. Wannan shine fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, wallazina ma'ahu fakazzabu, suka ƙaryata shi, fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wallazina ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi. Waɗanda suke tare da shi dinnan maganganu ne, wasu sun ce mutanen 80 ne maza da mata, wasu sun ce 40 ne maza da mata, wasu sun ce mutum 13 ne. Ko 80 ne dai kam a cikin shekaru 950 ai dai 'yan kaɗan ya samu ko? Muka tseratar da su filfulki a cikin wannan jirgin da Allah ya bashi izini ya kera.
Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, muka dilmu yadda waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Nan ma akwai wani darasi da ya kamata mu gane. Ashe duk yawan ku, in dai ba abin da Allah ya ce kuka yi ba, Allah ba ruwan shi da yawan ku, jama'ansa su ne yan kaɗan ɗin nan. Kun ga waɗanda su ne na Allah ɗin, su Allah ya zaɓa ya zuba su cikin jirginsa, wanda in ba wanda ya shiga jirgin nan ba, ba wanda zai tsira. Su ya zuba su cikin jirgin tare da manzonsa da ya turo. Sauran gaba ɗaya yawansu bai hana Allah ya kwashe su a cikin ruwa ya zubar da su duka gaba ɗaya ƙarƙashin ruwa suka lalace ba. Duka gaba ɗaya duniyar duka a lokacin duniyar ce duka suka lalace. Da zuriyar waɗannan wanda ya ɗauko ɗin ne aka same ku duka nan. To saboda haka duk yawan gari, duk yawan ƙasa, duk yawan jiha ko wani sashe ko wani ɓangare a ƙasar, duk yawan ku, waɗanda suka yi abin da Allah ya ce su ne na Allah. Ba ruwan Allah da yawan ku. Don Allah maɗaukaki da kake gani, yawan ku ba wani abu ba ne a gurinsa, don ku ba komi ba ne. Aljanu suna nan sun fi ku yawa, mala'iku suna nan sun fi ku yawa, ƙwari suna nan sun fi ku yawa, dabbobin ruwa suna nan sun fi ku yawa, kifaye kadai a cikin ruwa nawa suke, tsuntsaye nawa ne, fari nawa ne, ƙwari da baka san sunansu ba wanda ka san sunansu nawa ne, cinnaku na duniya guda nawa ne, kiyashi nawa ne, tururuwa nawa ne, ababen da kai baka taba jin sunansu ba guda nawa ne, a sama halittu nawa ne, a ƙasa nawa ne, a sararin nan halittu ne guda nawa. Ka duba girman sama har guda bakwai ɗin nan duka bayinsa ne. Ka kalli girman ƙasa har bakwai ɗin nan duk bayinsa ne. Wuta da aljanna duka gaba ɗaya bayinsa ne, abin da ya faɗa suke yi. To ai Allah ba a nuna mishi yawa. Dan kuna da yawa a garinku, ba ku bi ba Allah ba, ina ruwan Allah da ku? In an ce jama'a kuma ba da ku ake ba, waɗancan mutum hudun ake magana wanda suka bi Allah, wallahi haka ne. Sai ka ji mutum yana cewa a yanzu mutum ya ware yayi kaza kazansa shi kadai, ai bai yi ba, ai baka ji an ce jama'a rahama ba, yo jama'an banza rahama ce? Jama'an da suke rahama, jama'an da suka bi Allah su ne rahama. Jama'an da ba su bi manzo ba, ba rahama ba ne. Don haka duk irin wayannan abubuwa, wayannan kalaman in suna ruɗakka za ka lalace ne kawai. Ka dubi yadda ya bi su, amma Allah ya ce fa kazzabu, suka ƙaryata shi, ƙarshe dai ba su yarda da shi ba. Ka duba lafazi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara 13 ba su fahimce shi ba, ƙarshe za su kashe shi. Fita ya fita ya tafi ma bai samu dama ba, sai da ya ce waye zai zo ya kwanta akan shimfiɗa ta, waɗannan suna jira su ɗauka ni ne. Sai na Ali ya ce zai yi, ya zo ya kwanta akan shimfiɗan manzon Allah, manzon Allah ya sulale ya fita. Yana cewa waje Allah min bayni aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa gashaynahum fa hum la yubsirun. Ya ɗebi ƙasa yana zubawa kawunan su, suna jiran sa a ƙofar gida ya motsa su kashe shi. Gangadi ya ɗauke su, ba san lokacin da ya wuce ba, kowanne bayan ya tafi in yi haka sai ya ji ƙasa a kan shi. Kwana uku suna cikin kogo, nemansa suke su kashe shi, shekara 13. Lafazi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka duba tausayi irin nashi, ka duba fasaha irin tasa, ka duba juriya da haƙuri irin nashi, ka duba yanda yake bi da mutane, ba su yadda da shi ba. Saboda haka wanda zai bi shine zai bi, wanda ba zai bi ba ba zai bi ba. Don haka ka faɗa ma mutane yadda abin yake. Dama kai mai kira ne ba mai bi ba ne. Ba wai bin mutanen kake ba, kiransu kake su zo su bi, ku bi tare. Bin kuma ba kai za su bi ba, a'a, da kai da su za ku bi annabi, ku bi Allah. Don haka kiran ba na wasa za ka yi ba, ga abin da Allah ya ce. Wanda ya bi ya tsira, wanda bai bi ba wallahi ga abin da zai same shi, Allah ba zai fasa ba. Shine abin da za a gaya musu. Wanda yana so ya zo ku tafi, wanda baya so ya zauna a inda yake. Kuma dole sai mun cire kwaɗayi, dole sai mun cire tsoro.
Dole sai mun cire tsoro, dole sai mun cire kwaɗayi, kwaɗayin nan na mulki, kwaɗayin nan na kuɗi, kwaɗayin nan na matsayi, kwaɗayin nan na soyayya, kwaɗayin nan na jama'a. Bar ganin jama'an kake nema, a'a, jama'an da kake nema nagartattun jama'an da za su zo ku yi aikin Allah tare, su kake nema. Wanda duk ya ja ya ce shi ba zai yi wannan ba, ba irinsa dama kake nema ba, don haka kare wahalar da kai. Shi ne faɗancan fa. Allah Maɗaukaki ya ce innahum kanu qauman amin, su sun kasance mutane ne makafi, ba sa gani. Ani shine jahili murakkabi wanda baya kallon tafarkin Allah, duk yanda aka yi idansa baya ganin gaskiya. Lalatattun mutane ne. Don haka Allah madaukake ce muka tseratar da Annabi Nuhu da shi da mutanensa, su kuma waɗancan muka dilmiyar da su, muka halakar da su. Na'am.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Na'am. To, mun ji na Annabi Nuhu ba? To sai Allah maɗaukaki ya ce, wa ila adin akhahum huda, ya ce haka nan zuwa ga adawa muka aiki ɗan uwansu Hudu, Annabi Hudu. Qala ya qaumi ibudullaha, ya ce musu ya ku mutane na ku bauta wa Allah malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Allah abin bauta fa banda shi. Afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Yanzu wannan magana babu zagi cikin shi, ba cin mutunci a cikinsa, gaskiya aka faɗa. Amma shin sun ɗauka a matsayin magana mai daɗi? Ba su ɗauke shi a matsayin magana mai daɗi ba. Tunda abin da dai yake gaya musu shine malakum min ilahin ghairuhu ɗinnan, ashe gaba ɗaya raina musu allolinsu kenan. Kamar yanzu ne fa ka ambaci wasu malamai da ake jingina musu bauta ko a ba su matsayin Allah ko a ba su matsayin annabawa, ka ce dukkaninsu ba alloli ba ne ba kuma annabawa ba ne, suna daidai da mu mutane. In sun bi Allah suka fi mu bin Allah sun fi mu daraja. In ba su fi mu bin Allah ba, ba su fi mu daraja ba. Matsayinsu kenan. Kace da su da kowa daidai ne. Kawai abin da Allah ya ce shine zai kawo bambancin. Inna akramakum indallahi atqakum ɗinnan, in suka fi ni tsoron Allah sun fi ni daraja. In ko na fi su to ni na fi su. Don haka suna daidai da kowa. Su zo su bi Allah kawai da mu da su. Su daina cewa su alloli ne, ku daina cewa su alloli ne. Ba alloli ba ne. Allahu Rabbul Alamina shine mai komi, tasrifi nasa ne, jujjuya komai nasa ne, shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai gafara, shine mai yafiya, shine mai aljanna, shine mai wuta. Ranar lahira babu wani wanda zai zo ya ƙwace ka ya kai mutum. To yanzu abin da za a ce ka zagi suwa ne suwa ne suwa ne, ka zage su, cewa za a yi ka zage su, tunda ka ce suna daidai da sauran mutane to ka zage su. Ba za a yi maka da wasa ba. Ai ba a yi da wasan ba, ba za a yi maka da wasa ba. Shine Annabi Hudu yana ce musu afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Kuna bauta wasu Allah, muna ce muku Allah, kuna cewa waɗancan su ma alloli ne. Ba alloli ba ne, ku bari. Ku duba abin da yasa na ce muku mai Mai gaya ma mutane tauhidi ya cire tsoro a ransa. Ku duba, shi kadai ne fa. Shi kadai Allah ya tura a lokacin aiko, shi kadai ya fara wannan magana, ba mai irin wannan maganan kaf wajen sai shi. Yanzu a lokacin da yake faɗin wannan maganan ne yake tunanin ko ya samu mutum ɗaya, ko ya samu mutum da biyu, ko sa zama uku ko huɗu. Ya samu ba ya samu ba, Allahu a'lamu. Amma yanzu dai shi kadai da wannan niyyar ya fara. Dama duk wani karantarwa in dai ta tauhidi ne, in dai ta azu abi manzon Allah ne, in dai a daina bid'a ne, abin da mutane suka saba, a dawo a yi sunna tsantsa, a bar shirka, a dawo a yi tauhidi zalla, to ka yadda cewa ko kai kadai ne kana iya kafewa. To sai ka samu wani na biyunka, ka samu wani na ukunka. A garinku in kun zama ku uku, ku gode wa Allah. Annabi Muhammadu shi kadai ya zo ya fara, shi kadai ya zo ya fara. Lokacin da Allah maɗaukaki yana ce masa, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. A lokacin Abubakar ma bai san da maganar ba, Umar ma bai sani ba, kuma kowannensu yana kan wancan abin da zai zo ya kalubalanta din. Bai samu kowa ba illa iyaka matarsa da ta san halin da yake ciki, shine Ummuna Hawwa, kuma a lokacin Ummuna Khadija, kuma a lokacin ita kadai ce. To saboda haka a lokacin da duk za ku yi da'awan tauhidi, tunaninku irin su Alhaji wane, tunaninku irin su honorable wane, tunaninku suna su waye waye, wallahi tallahi za ku kaɗe ne. A'a, talakawa ne za su fara, yara ne za su fara, matasa ne za su fara, mata ne za ku samu, manyan mutane abokanan fada ne. Sai a hankali, wancan ya gane, wancan ya gane, wancan ya gane, daga baya sauƙin zai zo. Amma a farkon al'amari manyan mutane gaba ɗaya abokanan faɗanku ne. Qala al-mala'u, kaji ko? Qala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi, manya manyan mutanen waɗanda suka kafirta daga mutanensa, kafirai manya cikin jama'an shi, suka ce inna lanaraka fi safahatin, suka ce mu muna ganin ka cikin wauta. As-safihu shine wawa. Suka ce muna ganin ka cikin wauta kai ɗin nan, fi safahatin. Wa inna lanazunnuka min al-kadhibina, suka ce mu kuma muna zaton kai ɗin nan kana daga cikin makaryata, manyan makaryata, ƙarya ka kawo, haka suka ce masa. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laysa bi safahatun, ni babu wauta tare da ni, babu wauta tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga ubangijin talikai. Yanzu zancen Allah nake gaya muku, ba wauta nake kawo muku ba, inji Annabi Hudu yake gaya wa mutanensa Adawa. Uballigukum risalati rabbi, ina isar muku aiken ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, ni mai nasiha ne amintacce gare ku. Don haka babu wauta tare da ni, ku zo ku bi Allah subhanahu wataala, shi kadai ne abun bauta, ku ji tsoron Allah, ku bar bauta wasu alloli, shi kadai. Ka kaddara irin kiyayyen da za su yi masa a lokacin, ka kaddara irin kyaman da za su yi masa a lokacin, ka kaddara irin wulaƙanta shi da za su ci gaba da yi. Mai bautan gunki fa da gunkinsa, in baka gane ba, yanda mutum mai shirka in kai maganan shirkansa yake kyamarka, in kana son ka fahimta, ka dawo ka kalli kiristocin arewacin Najeriya a yanzu. Ka duba fa, ba ma fa zagin Annabi Isa fa, bal ma mu zagin Annabi Isa ma kafirci ne a wurinmu, girmama shi muke. Inda ba in ɗayan mu bai yi imanin cewa shi manzo ne mai albarka ba, ya kafirta. Ɗayan mu inda zai wulaƙanta shi ya kafirta, ko ta hanyar suna ko ta hanyar sifa.
Ɗayan mu inda zai jingina masa siffar da ba tasa ba, kafirci ne. Inda zai ambace shi da wani abu mummuna, kafirci ne. Mun yadda manzo ne, mun yadda annabi ne, mun yadda manzo ne, mun yadda ulul azmi ne. Abinda ba mu yadda ba shine bauta masa da suke, da suka ce masa Allah ne, ko suka ce shi dan Allah ne, shine muka ce wannan maganan akan wannan Allah ya tsine muku albarka. Ku bar wannan magana, ku zo ku yi musulunci. Shine yasa fa suka yi mana kiyayyen da duk abin da muka yi ba za mu burge su ba. Yanzu ka duba arewacin Najeriya, kiristoci, yanzu kwanan nan ka duba mutane fa, in gwamnati ne jiharsa ce, in kuma makarantu ne na zaman kansu, makarantarsu ne, suka ba da hutun azumi, suka dinga fada da kumfan baki har da cewa za su saka ƙara. Ka duba, amma akwai Kirista kuma a cikinsu ya fito ya ce Kiristocin Najeriya, ko ku bar wannan maganan ko kuma rashin adalcinku ya dawo kanku. Ya ce idan kuka yi juye ban ƙwarya na lissafi, hutu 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 da suke ake bayarwa a Najeriya gaba ɗaya ba jiha ba, wanda ya shafi addinin Kirista, ya ce ya ninka na addinin Musulunci. To saboda haka ka duba waɗanda sun fito suna zage-zage, saboda yanzu su ma sun samu dama, bango ya tsage, kadangare ya samu gurin shiga. Su malaman da suka samu matsala a tsakaninsu, shedan ya farraka mutane, sai suka shiga. Yanzu kiristoci suna nan suna yi wa malamai raddi akan musulunci kuma, ba fa akan wai kiristocinsu kiristancinsu da musuluncin ba. In wannan ne kaga ai aikinsu suka yi ai. A'a, a maganar musulunci, a maganar musulunci. To saboda haka wanda yake bautan wani abu daban, in ka ce masa wannan abin nasa ba Allah ba ne, wallahi tallahi duk ta hanyar da ka bi ka faɗa masa, wallahi ko liyafa ka shiryo, ka girmama shi, ka kira shi, ya zo da jama'ansa, ka zuba musu abinci suka sha suka ci, ka kawo ruwa mai sanyi a faro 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 mai masu sanyi cikin firji suka sha, ka kawo musu goro da minti da dabino da kayan malmari da komi, inda ana durkusawa ka dinga durkusawa a cikin gidan kana gaida su, baka tashi tsaye ma saboda tsabar girmama su. Daga ƙarshe ka ce musu amma abin da kake buƙata su daina bautan abu kaza. Shi mutumin me yake bautawa? To ka ambaci abin da yake bautawa. In kiristoci ne ka ce Annabi Isa. Idan masu bautan shehunne ne ka ce shehuwa ne da shehuwa ne na ku daina jingina musu allantaka. In gani in wannan girmamawan da kai in zai tasiri. Ba zai ba. To saboda haka wannan maganan kadai na cewa Allah ya turo ni malakum ɗin nan min ilahin ghairu, wannan kadai a gurin su ba karamar magana bace. Kar ma ka ɗauka annaba da sassauci suka yi. Awa ajibtum ko karanta.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Na'am.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Na'am.
Allahu akbar.
Allah maɗaukaki ya ce shi annabi Hudu sai yake ce musu awa ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, shin kuna mamaki ne wa'azi ya zo muku daga ubangijinku ala rajulin minkum, ta hanyar wani mutum daga cikinku, ɗanku da ya tashi a cikinku a aiko shi, Allah ya turo shi ya zo muku da ainihin wa'azi, shine ba ku mamaki. Liyundirakum, domin yayi muku gargaɗi kar ku aikata wannan shirkan saboda akwai abin da zai biyo baya na musiba. Wadhkuru idh ja'alakum khulafa'a, ku tuna fa yayin da Allah maɗaukaki ya sanya ku khalifofi a doron ƙasa. Ai wasu ne suka rayu a doron ƙasan suka mutu, Allah ta'ala ya raya ku a doron ƙasan ga kunan. Min ba'di qaumi nuhin, a bayan mutanen annabi Nuhu, ku ne fa Allah ya ajiye ku a doron ƙasa ya maye gurbin mutanen annabi Nuhu da ku. Wa zadakum fil khalqi basta, hakanan kuma a cikin halitta, a rayuwarku na halittu ya ƙara muku shimfiɗa na dukiyoyi da jin daɗi fiye da waɗancan da suka rayu a doron ƙasa. Fazkuru ala Allah, to fa ku tuna ni'imomin Allah, la'allakum tuflihun. In kuka tuna ni'imomin Allah nan kuka bauta masa shi kadai, to hakika za ku samu rabo. Qalu, suka ce aji'tana, shin ka zo mana ne lina'budallaha wahdahu, wai dan mu bauta wa Allah shi kadai, wa nazara ma kana ya'budu aba'una, mu bar abin da iyayenmu suka bautawa, mu bautawa Allah kadai, mu bar ababan da iyayenmu suka bauta musu. Suka ce fa'tina bima ta'iduna, ka zo mana da abin da kake mana alkawari ɗin nan, min al'azabil madluli alaihi, daga azaba da kake nufin nan wanda faɗin ka cewa afala tattaqun din can ya nuna. Da ya ce musu afala tattaqun, ai yana nufin shin ba za ku ji tsoron Allah ba saboda kar ku je ku faɗa ma azaba kenan ai. To wancan azabar da kake ishara da shi din, suka ce ka zo mana da shi. In dai mu bar bautan waɗannan abubuwan da iyayenmu suka bauta musu ne, mu zo mu bauta wa Allah ɗaya ne, to wancan abin da kake faɗa ka zo da shi yanzu, suka ce. Shi yasa na ce muku wannan maganan da kake ji kamar mai sanyi din ba mai sanyi ne a wajensu ba. Duk inda mutum yana shirka, wallahi ka samu mutum yana murɗa kambu kawai wannan na hannu, wanda ba shi yake saidawa ba, ba shi yake hadawa ba, an ba shi yana sakawa kawai. Ka ce masa wannan abin shirka ne, da ka san yadda yake jin ka a lokacin za ka sha mamaki. Da ya fi son ba a haifi irinka ba a duniya. Ku irin ku kuke ɓata duniya a gurin shi, irin ku ne kuke ɓata iri a gurin shi. Wallahi in ba sa'a ba sai kaga ya daina ma magana mai kyau. Gama gaskiya. Balantana ka samu wani malamin da ya tsuguna yana tsubuce tsubuce yana samun kuɗi, ka ce abin da yake yi shirka ne. Balantana ka samu mimbari kana faɗin ire-iren su cewa abin da suke yi kafirci ne. Da zai ɓadda dukiyarsa gaba ɗaya a daina jin irin ku a duniya zai yi. Kuma duk ta hanyar sanyin zuciya da kabi ka faɗa, ƙarshe dai ba dai akwai magana cewa ya bar wannan abun ba. To daman shine abu mafi marar daɗi ɗin ai. Duk sanyin maganarka inda ka zagayo dai abin da ka zo ka faɗa dai wannan dai abin da ka faɗa shine baya so. Fa'atina bima ta'iduna, suka ce ka zo mana da abin da kake nufi din, In kunta mina sadiqina, in dai kana daga cikin masu gaskiya, ai fil ikhbari bi nuzulil azabi, ai game da bada labarin saukan azaban nan, in dai gaskiya kake faɗa cewa in ba mu yi ba azaba za ta sauka, to ka zo mana da abin da kake wa'adi din, ka zo mana da shi. Kaga ƙarshen bakar magana kenan. Kaga suna nufin ya gaya wa Allah ya saukar musu da azaban take kenan, maganar da suke nufi kenan. To yanzu wanda yake tunkaran Allah da irin wannan magana ne, kai ba zai zage ka ba? Qala, yace qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Yace hakika ya sauka akan ku daga ubangijinku min rijisin, daga azaba, wa ghadabun, da kuma fushi. Atujadilunani fi asma'in sammaytumuha, kaga ya fara ɗaukan zafi. Yace shin har musu za ku yi min ne cikin ababan da kawai wasu sunaye ne, ku ne kuka ambaci kayan ku, ba komai suke ba? Wai akan wa'annan abubuwan da ku ne kuka ambace su cewa kaza Allah kaza da Allah kaza da Allah kaza da Allah kaza, ku ne kuka ambaci kayan ku kuka sa musu sunan, ba kowa suke ba, wai akan su ne za ku mun musu? Antum wa aba'ukum, yace da ku din da iyayen naku. Wannan magana yana da sauƙi ne. Wani lokaci baka tsaya ka fahimci yadda zancen yake bane kake gani kaman ba a yi zafin a baya ba. Kamar yanzu ne fa ka faɗi wani abu ka ce abu kaza ba kyau, sai wannan mutumin da kake magana da shi sai ya ce abin da iyayenmu da kakanninmu suka yi din, sai ka ce mar da kai da iyayen naka da kakannin naka duk ba batattu bane. Yanzu shi maganar na mai sauƙi na wajensa. Mutum ya ce iyayensu suna abu, gashi nan ya ce antum wa aba'ukum, ya ce da kuɗin da iyayen naku gaba ɗaya. Mutum ya ce babansa yake yin abu, da kace da kai da baban naka duka, ko kuma ka ce da kai da ubanka, ya zai ji? Ba maganan sanyi wajen tauhidi, karka wahala. Yace ma anzalallahu biha min sultan, yace wannan abinda Allah ta'ala bai saukar da wata hujja akan su ba, ba wata hujja fa game da wannan abubuwan. Na ma nazzalallahu biha min sultan, Allah ta'ala bai saukar da wata hujja akan su ba, babu wata hujja game da waɗannan abubuwan naku. Yace fantadiru, ku zauna ku saurara tunda ba ku yadda ba, ku jira. Inni ma'akum minal muntazirina, yace ni kuma tare da ku muna masu jira, za mu jira mu gani shin azabar za ta zo muku ko ba za ta zo ba, mu zauna mu gani. Tunda ba za ku bi ba, mu saurara ni da ku. Ba maganan sauƙi, kaji ko? Yace Allah maɗaukaki yace fa anjainahu. Shin Allah ya zarge shi anan? Yaya na tura ka gun mutane kana hada hadda iyayensu kana cewa su jira azaba, kai ba za ka yi hankali ba? Allah ya gaya mar wannan? To dan kai ka faɗa sai mu saurare ka. Fa anjaynahu, Allah ya ce sai muka tseratar da shi, walladina ma'ahu, tare da waɗanda suke tare da shi, bi rahmatin minna, da rahama a wajenmu daga gurinmu, ta rahamar mu muka tseratar da su. Wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina, sai muka yanke ainihin kulle-kullen waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu. Ka san ai suna ma annabawan kulle-kulle iya kulli, babu hanyar da ba za su bi ba na su halaka su. To ƙarshe Allah ce muka tarwatsa waɗannan kulle-kullen nasu na waɗanda suka ƙaryata ayoyin namu. Wa ma kanu mu'minina, ba su dai kasance mu'minai ba, ba su karɓi abin da Allah ya turo manzonsa da shi ba, kin karɓa suka yi. Saboda haka wanda yake yin shirka fa yana da taurin kai. Mai shirka ba kasafai yake karɓan magana ba, sai mai rabo a ciki. Annabawa za su zo su yi ta bayani, wallahi ba za su karɓa ba. Na'am malam.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم أليم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنهتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na'am. Allah madaukake ce wa ila samuda akhahum salihah. Haka nan kuma muka aika da Annabi Salihu zuwa ga Samudawa. Wato muka aika wa Samudawa Annabi Salihu dan uwansu. Qala ya ce ya qaumi ibudullaha, ya ku mutane na ku bauta wa Allah. Malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Allah abun bauta fa banda shi. Waɗannan annabawa fa shekaru ne ba kaɗan ba a tsakaninsu. Wasu shekaru ne dubbai, wasu shekaru ne ɗaruruwa, wasu kuma suna haɗa lokaci amma kowa da ɓangarensa. Haka fa suke fa, amma kowanne in ya zo da'awan iri ɗaya ne. Kowanne da'awan iri ɗaya ne. Shi yasa da'awar sunna in kaga ta samu bambanci ana suka juna, to son zuciya ne ya shigo. Son zuciya ne ya shigo. In dai babu son zuciya, da'awar sunna babu bambanci. Dan da'awar annabawa kenan, da'awar kala ɗaya ne. Abinda kace shine zan ce, abinda nace shine zaka ce. Yadda ka fahimto haka ya kamata an fahimta, yadda na fahimta haka ya kamata ka fahimta. Fahimtar mu iri ɗaya, salon mu iri ɗaya, matsayin mu iri ɗaya, komin mu iri ɗaya. In ka ji ana na ji ana zagin ka cewa kana da zafi, to akan wannan zagin naka da aka yi kuma sai in ɗauki zafi fiye da kai. Sai a ga cewa ashe ni da ake gaya wa ɗin gara ni, gara kai. Ran da ni ne aka ce ina da zafi, kai in ka ji sai ka fi ni zafi, sai a ce ai gara wancan ɗin. Sai ce kai gaba ɗayan su iri ɗaya da ku rabu da su. To wanda zai bi ya bi, wanda bai bi ba kare ya bi. Amma duk inda ka ji ana samun bambancin fahimta wajen da'awa ta sunna, to son zuciya ne ya shigo. Wa ila samuda akahum salihah. Samudawa muka aika musu da dan uwansu Salihu. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Yace musu ya mutane na, ku bautawa Allah abun bauta ban da shi. Qad ja'atukum bayyinatun min rabbikum. Yace haƙiƙa hujja ya zo muku daga Ubangijinku, hujja ta zo muku daga Ubangijinku. Yace hadhihi naqatullahi lakum aya. Yace wannan taguwa ce ta Allah ta kasance aya a gare ku. To tsakanin aiko shi da ya zo ya fara wa'azin da fitowar taguwa ma ai lokaci ne mai tsawo. Lokaci ne mai tsawo, domin sai da suka nema cewa in gaskiya ne ka fito mana da aya mana, sai taguwar ta fito a cikin dutse. Me gamin dutse da taguwa in banda aikin Allah? Amma sun amince soke taguwar ma suka yi. Saboda haka wanda kake kiransa tauhidi kawai in yana so ne zai zo ya bi, amma duk salon da zaka bi masa da duk yadda zaka nuna masa gaskiya da duk yadda zaka bi shi a hankali, da kai da aikin banza duk ɗaya ne abin da kake shi kam a gurin shi, in dai bai tahi bi ba. Yanzu gashi sun nemi aya, Allah ya nuna musu wata aya, ma'ana alamar da ke nuna cewa Annabi Salihu shine ya turo shi. Za su yarda in taguwa ta fito a cikin dutse? Suka ce eh, taguwar ta fito suka kashe ta. Taguwar ta fito sai ce ga taguwar Allah, aya ce a gare ku, fazaruha, ku ƙyale ta, ta kulfi ardillah, ta ci abinci a doron ƙasa. Wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani abu mummuna fa, fa ya'khudhukum azabun alim, ballantana ma azaba mai radadi ta shafe ku.
Shafakku da wannan taguwar da mummunan abu, to za ta gadan muku da azaba mai radadi ta shafe ku. Ya musu gargaɗi amma ba su ji ba. Wazkuru iz ja'alakum khulafa'a, ya ce ku tuna fa yayin da Allah ta'ala ya sanya ku khalifofi masu maye gurbi min ba'di adin, bayan mutanen Adawa. Can mutanen Annabi Nuhu an halaka su, Adawa sun zo, su ma annabinsu Annabi Hudu ya ce musu ku tuna Allah fa ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, babu su, kuka maye gurbi, kuka ci gaba da rayuwa, aka shimfiɗa muku arziki fiye da su. Ba za ku bauta wa Allah ba, ba za ku ji tsoron Allah ba, yanzu za ku yi abin da su suka yi, kuma fa za ku halaka fa. Ba su ji ba, suka halaka. Ga Samudawa, mutanen Annabi Salihu, shi ma gashi yana ce musu wazkuru, ku tuna, idh ja'alakum khulafa'a, yayin da Allah ya sanya ku mamaya min ba'di adin, bayan Adawa sun tafi sun halaka, ku kun zo Allah ya raya ku fil ardi, a doran ƙasa, wa bawwa'akum fil ardi, Allah ya ajiye ku a doran kaza, tattakhiduna min suhuliha qusuran, kuna kama ainihin wato katangu da gine-gine dogaye daga sassan ƙasa. Wa tattakhizuna aljibala buyuta, wa tanhituna, na wa tanhituna aljibala buyuta, kuna kera ko kuna sassake duwatsu a matsayin gidaje. Allah ya baku wannan ƙarfi, Allah ya baku kayan aiki da hikima irin wannan. Fazkuru ala Allahi, ku fattina da ni'imomin Allah fa. Wala ta'asu fil ardi mufsidin, kar ku zo kuna barna a doran ƙasa ta hanyar aikata shirka, ku bauta ma Allah kadai ya ku mutane na, inji Annabi Salihu wa mutanansa. Qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. Na'am.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربي؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون. قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Na'am.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Na'am. Wato malam ina ga kai ta gaba ɗaya ne ko? Allah ya ce qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi, manya manyan mutane masu girman kai daga cikin jama'ansa. Kaji duka ana cewa al-mala'u, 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 manyan ne suke kalubalantansa ba kanana ba. Duk lokacin da kuke da'awa ta tauhidi, da'awa ta sunna, ko yau ko gobe, abokanan faɗan ku ba ƙananan mutane ba ne. Wanda bai gane ba sai ya ce duk suna faɗa da manyan ma, duk sun raina manyan ma, duk ai wannan ba hikima bace. Yanzu kaman su wane, kaman su wane nan inda suka gano aka bi su a hankali, ayya baka ga me dawar ba ne, ba haka ba ne, baya yiwuwa. Sai dai ka bari kayi abin da shi wanan yake yi, shikenan. Abin da suka ce shine lillazina stud'ifu, suka gaya masu manya-manya masu girman kai, sai suka gaya ma masu rauni, liman amana minhum, daga waɗanda suka yi imani cikinsu. Wayanda suka yi imanin ai masu rauni ne. To yanzu su manya-manya daga cikin mutanen suke gayawa masu raunin waɗanda suka yi imani din, suna ce musu ata'alamuna anna salihan mursalun min rabbih, ku yanzu kuna ganin Kuna sane da cewa shi manzo ne daga ubangijinsa, Salihun manzo ne daga ubangijinsa, yanzu kuka je kuka bi shi? Manyan mutane suke gayawa masu rauni da suka yi imani, suna ce musu: "A ta'lamuna anna Salihan mursalun min rabbih? Wai ku yanzu kun san cewa Salihun nan manzo ne daga ubangijinsa? Kun yadda kenan kuka je kuka bi shi?" Na gaya muku, masu rauni ne suke bi dama. Masu ƙarfi, masu faɗa aji, abokanan faɗa ne. In baka shirya ba, baka shirya ba kawai. To ga abin da suka ce, ka kaddara suka ce: "Eh, mun yarda, mun yi imani, mun yarda cewa manzo ne daga ubangijinsa, don haka mu kan mun yi imani." Ka kaddara haka suka maida, don abin da ya biyo baya ya nuna haka. Qalu, sai suka ce: "Inna bima ursila bihi mu'minuna." Suka ce: "Mu kam abin da aka aiko shi da shi mun yi imani da shi, mun yi imani da shi." To kaddara hakan suka ce ko, to bari ka ji abin da waɗancan ɗin za su faɗa. Shin cewa za su yi bari mu ma mu zo mu ji? Ba su bi ba, suka ƙaryata, suka ƙibi. Don haka Allah ce fa akazatuhum ar-rajfatu. Su manyan kenan. Ya ban karanta ba shi ko? Yawa. Qala allazina istakbaru, su waɗanda suka yi girman kai din, wanda suka gaya wa waɗancan ƙananan wancan magana, su ƙananan suka ce: "Eh, mun yi imani din, mun yadda mun yi imani." To su masu girman kan za su mayar wa ƙananan magana, sai suka ce: "Inna billazi amantum bihi kafiruna." Mu kan masu kafircewa abin da kuka yi imani ne. Kun ga Annabi Salihu shi kadai ne, sai kuma masu rauni da suka yi imani da shi. Waɗannan masu raunin sai manya-manyan su suka tambaye su: "Wai ku yanzu kuna ganin Salihun nan manzo ne daga Allah? Kun san haka kenan kuka je kuka bi shi?" Suka ce: "Eh, mun yarda, mun yi imani, shi yasa muka bi." Sai suka ce: "To mu mun kafirta da abin da kuka yi imani da shi din." Yanzu sun yi baran-baran ko ba su yi ba? To yanzu ƙananan mutane sun haɗu da Annabi Salihu, sun zama abokanan faɗan manyan mutane. Shine abin da yake faruwa. In ka fahimci abin tiryan tiryan, to abin dama jadawali ne kake bi, jadawali ne. Duk wani tantiri idan ya tashi ya faɗi wani abu, kai ka san takwaransa a wani guri a cikin Ƙur'ani. Duk lokacin da ya tashi ya ɗauki wani mataki, kai ka san ubansa a baya. Don haka duk abin da wani zai yi kawai jadawali ne, kai sananne ne a wajenka. Amma in kai mantuwa sai ka shiga wahala, sai ka ce: "Ka yanzu irin suwa ne suwanan nan sun fara magana, abin namu sai da hikima." Ba hikima ne ba, lalacewa kai, lalacewa kai, yawwa, lalacewa kai. Cik ɗayan biyu, tsoro kaji ko kuma makwadaici ne kai. Wallahi tallahi shine. Yawwa. To shine faqarun naqata, tunda manya ne suka fara magana, kaga ta'addanci za a yi. Za su sa wani tantiri wanda su malaman tafsiri suke ambatonsa ƙuddaru. Shi suka sa da suka zauna suka yi mitin. Duk lokacin da mutane suka zauna suka yi mitin na mugunta, to a ciki za a samu tantiri, tunda shi yana ganin akwai manya a bayan shi. Shi yasa yanzu kake gani duk lokacin da aka tashi wata mugunta, wanda suka shirya muguntan sai su laɓe, sai su saka wani wanda ba komai ba, sai ya je yi wani abu. Idan ya je ya yi, waɗanda za su haɗu su yi abin sun san girma da ƙarfin da ke bayan wannan ɗin, don haka sai su taimake shi. Sai ka ga abin da yake yi ya fi ƙarfin yinsa. Ashe akwai abu a baya, akwai abu a baya da yake zungura shi. A can gaba in ya fara samun turjiya, sai ka ga an yi magance masa wancan turjiyan, ya samu wucewa. Kai da ake wa abin kuma, duk inda ka zo wani guri sai a tokare ka. To kai kuma dama masu rauni kake tare da su, baka da wani a baya da zai magana a nan a baka guri. To sai ka ɗaga wa Allah kai kuma: "Ya Allah, ga bayinka, na ɗebo su mun makale, ya Allah ka taimake mu." Kawai sai ka aga kun wuce kawai, sai a ce ‘yan iska, Sun tafi. Ai kaza kaza ne, ai kaza ne, ai da ba ai kaza ɗin nan ba ne kaza, shikenan. Wallahi haka lamarin yake. Shi yasa duk wani mai da'awa, duk wanda yana son gaskiya, komai rauninka kawai mu dinga roƙon Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. Duk wani babba da kake ga yana ma dariya, in dai aqidar ba ɗaya ba ne, wallahi ba zai taimake ka ba. In dai aqidar ba ɗaya ba ne, ko ubanka ne, wallahi ba zai taimake ka akan dai aqidar ba, sai dai in akan wani abu ne. In kai sata aka kama ka, zai taimake ka. Amma akan wannan ana ci ma mutunci, wallahi sai dai ya kira kai ma faɗa ce wannan abun naku dama na gaya muku, dama ina kai baka ji ne, baka jin magana ta, to ya zan yi da kai? Haka zai ce. Uba ma abin da zai ce kenan, ballanta na yaya wanda shi dama ya fi son a kawar da kai mai faɗa kan gadon kawai, ba shine ba. To fa aqarun naqata, sai suka tsire wancan, a suka soke wancan taguwar. Wa atau an amri rabbihim, sai suka yi ta'addanci da wuce gona da iri a al'amarin ubangijinsu, suka ƙetare doka akan umarnin ubangijinsu. Wa qalu, suka ce ya Salihu tina bima ta'iduna, ya kai Salihu ka zo mana da abin da kake mana wa'adi ɗin nan. In kunta minal mursalina, in dai kana daga cikin mursalai daga Allah, to ka gaya ma Allah ya turo mana abin da ka faɗa. Haka suka ce masa. Mun soke raƙumin, abin da zai faru ya faru, haka suka ce. Shi yasa saboda jadawali ne, duk abin da wani wanda baya son aƙidar zai gaya maka akan idan ka ya ci maka mutunci, cin mutunci na ƙarshe, kar ka yi mamaki, ba abun mamaki ba ne, haka yake, haka yake, zai iya yi ko ya turo a maka ko shi da kansa ya ma, haka ne zai faru. Duk wanda a sha'ani na dawan an ci masa mutunci zai tsaya ya kalli kaman ko shi bai kamata a mar haka ba, bai san jadawalin ba ne. Annabawa haka aka gaya musu, balantana kai da ni, haka lamarin yake. Sai Allah ya ce fa akazatuhum rajfatu, sai girgiza ya kama su, fa asbahu fi darihim jasimina, sai suka kasance durkushe a cikin gidajensu, kowa ya bushe cikin gida, ido buɗe, kowa a durkushe, idan ya bushe haka, idan kallaka ya bushe, kowa gyam a gidansa a durkushe, kuma kowa an kaje gidansa yana durkushe a cikin gidan ya bushe. Allah ba mun wasa ba ne. Kuma dama duk inda wasu al'umma suka nemi aya, Allah ya turo ayan, suka yi tantiranci wa ayan, kwanansu ya kare. Haka yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya nemi Yahudawa cewa a zo a yi mubahala, su da yake suna da tarihin annabawa, suna karanta littattafai, sun sani, suka ce wallahi in kuka fita ba za ku dawo ba. Fitan da ba a yi ba kenan, ba a yi ba. In dai an je mubahalar, to magana ya kare. Annabi ya daga hannu, bayan kun fita da matanku, ya fita da matan shi, kun fita da 'ya'yanku, su ma ci da sabansa sun fita da 'ya'yansu, da su da kansu da komai sun fita. Dama fitan da aka yi din fita ne na a yi ta ta kare. To a lokacin ya daga hannu ya ce ya Allah, in muna kan gaskiya, ya Allah ka bayyana gaskiyar domin ta zama aya ga mutane. Wallahi wanda duk ya yarda tafi gurin ba zai dawo ba. In ka dawo gida kuma ba za ka samu gidanka lafiya ba wallahi. Sun sani, suka ce kar aje, in kun je wallahi ba za ku dawo ba. Kawai ku zauna ku yi ta karyatawa tunda kun san dai gaskiya kuke karyatawa kawai. Abin da suka yi kenan a lokacin, ba su fita ba. To saboda haka in mun zo sai mu tashi a yawa, sai mu fatawalla anhum, sai ya juya gare fatawalla anhum, Allah ya ce ka kawar da kai daga gare su. Fatawalla anhum wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi. Na'am, fatawalla anhum, shi Annabi Salihu sai ya juya ya kauda kai daga gare su. Wa qala, sai ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, hakika ina isa muku da sako ne daga ubangiji na, wa nasahatu lakum, ina muku nasiha ne, walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ku ɗin nan ba kwa son nasiha. Kaga duk abin da yake yi ba su bi ba, ba su amince ba. Ƙarshe Allah ya ce ya halakar da su, girgizar ƙasa ya kama su, suka mace a cikin gidansu a durƙushe. Saboda haka abu na ƙarshe kawai shine kullum tauhidi yana nan Yake shi baya ja da baya. Dama harka ce abin da Allah ya ce ku zo ku yi ne, don haka ya turo manzanninsa. Baya taɓa samun canji, zamani baya canza shi, lokaci baya canza shi. Tun daga Annabi Nuhu ɗin nan da Allah ya fara turowa har zuwa Annabi Muhammadu, annabin ƙarshe, da'awar bata canza ba. Sauran shari'o'i, kalan sallolinsu da azuminsu da shari'o'insu da hukunce-hukuncensu, ɗaukar matakai akan laifuka da sauransu, wani abin da laifi ne a wancan annabi to ba laifi ba ne a wannan. Wani abin da ga yadda za a yi a wancan annabi, a wannan annabin ga abin da za a yi. Wa'annan bambance-bambance ana samu, sallolinsu yana bambanta, azuminsu yana bambanta, kaza kazansu yana bambanta. Akwai annabawan da suka zo ba azumi 30 irin na Ramadan wanda muka yi ne suka yi ba. Mu ma namu ai canje-canje uku aka yi azumin. To saboda haka wannan yana bambanta, amma wajen tauhidi da kuma wajabcin bin shi manzon ba a samun bambanci. Duk abin da ka ji ɗin nan shine a zamaninka, in ka canza kai ka canza kayanka, kai ka canza kayanka. Gaskiya ce guda ɗaya, kuma babu tawili, ba maganin sai ka bi tafsirai daban-daban, wannan ga ra'ayinsa, wannan ga fahimtarsa, sai ka tattara da yawa ka samu natijar da tafi dacewa da sauransu. Ba haka ba ne, magana ce iri ɗaya. Yanzu inda za ka bi waɗannan ayoyin cikin wannan tafsirin, inda za ka ɗauki wani tafsirin sai dai ka samu ƙarin bayani, amma maganan canji babu, maganan saɓani babu, maganan bambancin fahimta babu, maganan bambancin fassara babu. Saboda haka duk wanda ka ji yana ƙorafi akan cewa wane yana da zafi shi yasa ba a yarda da shi ba, daman can ka tuna cewa wannan mutumin yana yin da'awa irin na annabawa ne. Abinda ba a so shine zagi. Ka buɗi baki ka zagi mutumin, ba irin zagi da su suke cewa zagi ba, a'a, zagin da a shari'a zagi ne. A dama mana mutumin da kace abin da yake yi ƙarya ne, abin da yake yi ba daidai ba ne, abin da yake yi zai shiga azaba, zai ce ka zage shi, amma hakikanin al'amari zagi ne? Ba zagi ba ne. To zagi na gaske wanda zagin ne hakika kan babu a shari'a. A cikin wa'azi ba zagi, cikin wa'azi babu cin mutunci. Ka kalli mutum ka zage shi, ka ci masa mutunci, shaksiyarsa, ka faɗi halittarsa, kamar yadda wasu malamai suke yi wa malamai 'yan uwansu ɗin nan. Wani ya zagi wani ta gemunsa, wani ya zagi wani ta makokoransa, wani ya zagi wani ta kansa, wani ya zagi wani ta kunnensa, wani ya zagi wani ta tafiyarsa, wani ya zagi wani ta dingishin da yake yi wanda Allah ya ɗora masa, wani ya zagi wani ta gajartansa, wani ya zagi wani ta faɗinsa ko siririnsa da tsawonsa, duk ana yi. Wannan duk ba wa'azi ba ne, wannan shirme ne, wannan abin da ya shafe ka ne kawai, zunubi ne. Amma maganar Allah ka faɗe ta yadda take, kuma ka tabbatar duk wanda bai bi ba shakon ciki. Kawai na ita ce magana. Wanda ya bi ya bi, wanda bai bi ba ya yi zamansa ya gani kawai. Kaga duk annabawa yadda suka yi kenan, haka Annabi Muhammad yayi shekara 13 sallah aka farlanta, sallah ma bata zo ba sai bayan an yi shekara 10 ana maganar tauhidi kadai. Allah ya kira shi ya bashi sallah. Aka yi shekara 3 ana sallah, su zakka, su hajji, su kaza da azumi da wani sauransu, duk abubuwa da kake ji nan duka gaba ɗaya bayan an koma Madina ne. Saboda haka Allah ta'ala ya taimake mu, ya ɗora mu kan daidai. Allah ya ba mu ikon bayyana gaskiya, Allah ya ba mu ikon aikata gaskiya, Allah ya ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka fahimtar da mu littafinka, ka fahimtar da mu tauhidinka, ka fahimtar da mu bin sunnar manzonka, kuma ka tara mu a cikin abin da ka yadda da shi a matsayin hanyar tafiya. Allah ta'ala ka haɗa kanmu akan gaskiya. Allah ka sa mu fahimci junanmu, mu ƙaunaci junanmu, mu so junanmu, mu kama wa junanmu, mu taimaki junanmu, mu ƙaunaci juna, mu kare juna akan tauhidin nan da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kiyaye mu daga gociya da zilliya. Allah ka haɗa kanmu mu da matanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya, ka tabbatar da mu akan tauhidi. Duk wanda yake da niyyar bin gaskiya, Allah ka haɗa mu da shi mu bin gaskiya. Wanda bai da niyyar bin gaskiya, Allah ka kare mu daga sharrinsa. Allah ka taimake mu da taimakonka. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, ya Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, ya Allah ka ƙara musu lafiya. Mata masu juna biyu, ya Allah ka sauke su lafiya. Bukatunmu na alkhairi, ya Allah ka biya mana. Duk wani wanda ba shi da lafiya ko yana cikin wani damuwa da matsatsi, ya Allah ka san shi a inda yake, ya Allah ka ba shi lafiya. In wata damuwa ne, Allah ka yaye masa. Duk bukatunmu Allah ka biya mana. Yadda muka taru a wannan waje, Allah ka tabbatar mana da abin da manzonka ya faɗa cikin hadisi. Allah ya sa mala'iku su kewaye mu, Allah ya sa rahamarka ta lulluɓe mu, Allah ya sa Natsuwa ta sauka gare mu. Allah ka rubuta mu a cikin waɗanda suke kusa da kai. Allah ka taimake mu da taimakonka. Mata waɗanda suke zaune lafiya cikin gidajensu da mazansu da su da kishiyoyinsu, ya Allah ka zaunar da su lafiya, ka ƙara zaunar da su lafiya. Waɗanda suna da matsala da damuwa tsakaninsu da mazajensu ko tsakaninsu da kishiyoyinsu, ya Allah ka gyara tsakaninsu, ka sulhunta tsakaninsu, ka kyautata tsakaninsu. Ya Allah ka taimake mu waɗanda ba su da aure ta hanyar saki ko ta hanyar rasuwan mazaje ko ta hanyar ba'a ba sun kai auren ba samu aure ba, Allah ka aurar da su. Wanda yake yana son aurar da 'ya'yan shi ba shi da abin yi, Allah ka bashi. Allah ka taimake mu. Wanda yana son yayi aure ba shi da shi, Allah ka bashi. Wanda yana da shi yana nema, ya Allah ka hada shi da abokiyar zama mai albarka. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka karɓi addu'o'in mu. Duk abin da yake bukatan mu ne wanda muka ambata da wanda ba mu ambata ba, ya Allah ka biya mana bukatun mu. Akwai kanin Malam Murtala, shi ma bai ji daɗi ba, ya nemi addu'a, jama'a ku taya shi addu'a, Allah ta'ala ya bashi lafiya. Da sauran marasa lafiyar mu da muka saba yi musu addu'a, wasu su sun samu sauƙi alhamdulillah, waɗanda kuma suna nan kwance ba samu sauƙi ba, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwa wanda ya balaguro, shi ma ya nemi addu'a. Akwai waɗanda suke jarabawa, su ma sun nemi addu'a. Allah ta'ala ka taimake mu. Rabbana alayka tawakkalna wa fawwadna umurana ilayka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana alayka tawakkalna wa fawwadna umurana ilayka. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.